Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana wa nabiyina wa habibina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan tasha tamu ta Tazkiya TV, wacce muke kawo muku wani manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci. A yau insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malaminmu shehinmu a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse Kano, wanda a yau wannan shine karatu na rana ta 14 ga watan Ramadana. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da malam a ji wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya koyar da mu. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. To da in ba manta ba, an taho cewa annabin Allah annabi Musa ya zo ya tsaya gaban Fir'auna. Ya tsaya gaban Fir'auna ya ce Ubangiji mu ne ya turo mu wurinka, Ubangijinka ne yake magana. Ya ta jero hujjoji, ya ta jero hujjoji. Fir'auna ya so kawai ya kauce, duk da ya gama wannan maimakon ya bi hujjar ya ce to menene kaza, me yasa kace kaza bayan ni ne kaza, duk bai wannan ba. Sai yake cewa fa ma balul qurunul ula, to ya kana da labarin lokacin da ya wuce na baya? Annabi Musa ya ki tsayawa ai maganar yanda shi Fir'auna yake so a dake wa yin maganar a ban waccan. Ya bashi amsar ya ce eh, lamarin karni karni na baya yana cikin littafin Ubangiji na a rubuce, dan ba abin da yake kaucewa Ubangiji ko baya mantuwa. Sai ya sake dawowa. To da anan ne sai yake cewa a ƙarshe da ya ce to wai famar rabbukuma ya Musa, to wai waye ubangijin naku duk da kake magana wannan, waye ubangijin naku? Sai annabi Musa ya shiga da jero hujjoji, yace allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, shine wanda yake bawa kowa yake suranta halittarsa kuma ya shiryar da halitta zuwa aikinta. Annabi Musa bai tsaya ba, allazi ja'ala lakum al-ardha mihadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi min nabatin shatta azwajan min nabatin shatta. Annabi Musa ya ta wannan bayanin. To duk da ya gama yanzu wannan bayanin, sai maimakon kana sauraron Fir'auna ya ce tunda an tattaɓo eriyoyi da ya kamata ya bi ta kanun wannan eriyoyi, tunda an ce shine wanda ya halicci ƙasa ya shimfiɗa ta, ya kamata ya nemi cewa a to ya shi yana ubangiji kuma ga a ce wani ya halicci ƙasa, ina wani ba shi ba wanda ya halicci ƙasa, an ce an saukar da ruwa, ya kamata duk ya bi kanun wannan, duk bai bi ba. Sai wannan maganar yanzu a wani wuri ma da ya ji ruwan hujjojin, ai caye masu caye kai Musa zan saka a kurkuku. Ko dai a can da ya ce famar rabbukuma ya Musa, a cikin suratu shu'ara ne ko famar rabbukuma ya Musa, waye ubangijinku ya Musa? Sai annabi Musa yake cewa rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Ubangiji na ko ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, in dai kun yarda da haka to shine. Annabi Musa sai ya ce ah, kuna jin abin da yake faɗa? Annabi Fir'auna kai da annabi Musa ya ga wa Fir'auna a can suratu sai ya ce ah, kuna jin abin da yake faɗa? Sai annabi Musa da ya ji haka sai ya sake dodo wajen hujjar, yace rabbul mashriqi wal maghribi wa bainahuma in kuntum taqilun. Eh, kuma shine ubangijin mashriqu da magaribu da abin da yake tsakaninsu, in dai kun yi iƙani to ko yadda da shine mai shine ubangijin. To sai annabi sai Fir'auna ya ce a to wannan inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Eh, wannan manzan da aka aiko muku gaskiya ba shi da lafiya. Ita zubo cewa akwai wani ubangijin masharik da magarib. Sai annabi Musa ya ce masa to yanzu da zaka ce haka ba ni da lafiya, sai ya sake zubo masa wata hujjar. Ita ya ce me? A ba ita ba ce. Ai da farko Qala rabbus samawati wal ardi wa bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Da Annabi Musa ya dinga zubo ruwan hujja, sai Fir'auna ya ce muta, kuna jin abin da yake faɗa kuwa? Yana faɗa wani Ubangiji wai ba ni ba? Sai ya sake zubo wata, Annabi Musa yake cewa qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ubangiji na yake ba shi ne ubangijin ku ku yanzu, wa rabbu abaikum al-awwalin, waɗanda duk suka wuce kakannin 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 kuma shine ubangijin su. To a nan ne sai yake cewa to ina zaton ubangijin nan da wannan manzannin da aka ce an aiko muku lamajnun, hakika akwai wani abu na rashin lafiya a tare da shi. Sai ya sake zubowa, shine ya ce rabbul mashriqi wal magharibi wa bainahuma in kuntum taqilun. To da ya faɗa haka Fir'auna ya ji, sai ya ce la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunun. Kai, abin yayi yawa. Idan ka sake cewa zaka riƙe wani ubangijin ba ni ba, wallahi zaka tafi kurkuku. Ba maganar wai waɗansu su riƙi Allah ba, kai kanka in ittakhadta ilahan gairi, kai kanka ma dole ka ce ni ne Ubangiji. In ka ce wani Ubangiji shine Ubangijinka ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin. Sai Annabi Musa bai shiru ba, ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin. A yanzu koda na zo maka da hujjoji da mu'ujizoji masu bayyana ni manzo ne daga Allah. To a nan ne, to kaga a nan an dan yi hiwarin, an tattauna. Amma nan shi da ya gama jin hujjojin kawai caye aji ita na li tukhrijana min ardina, ka zo mana ne kai Fir'auna, kai Annabi Musa, li tukhrijana min ardina, dan ka fitar da mu daga ƙasar mu. Kaji shi Annabi Musa har yanzu shi baya kallon kowa a tare da Fir'auna, Fir'aunan kawai yake kallo, dan ce aka izhaba ila Fir'auna, shi aka turo. To da ya zo rabbuka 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 yake ce Annabi Musa. Amma shi Fir'auna nan kaji abin da ya ce, ai bai ce aji ita ni ba, aji ita na. Yana so ya cuna Annabi Musa da jama'a. Kuma sai ya ce litukhrijana. To kamar ya ce kun gani fa, ya zo ne fa ya fidda ku daga garin ku. Litukhrijana min ardina. Ka san san gari yanzu, kai yanzu a Kano, dan Kano ne kai, uwa da uba da kowa, a zo a ce duk kwaso kayanka. Ai ka san wanda ya ce zai fidda kai wannan da ƙarfin, ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare. To shi Fir'auna yake cuna mutanensa ga Annabi Musa dan su kishi, shi ma ya zama wato abin ki a wurin su. Ji ita na litukhrijana min ardina, haka ya dinga cewa. Eh, ka zo mana ne ka fitar da mu daga ƙasar mu kai Fir'auna, da kuma sihirinka wannan abu, dan ka san a can a baya a cikin suratul shu'ara din abu bai tsaya nan ba. A nan a dunkule a dunkule ake ba mu, amma a can an warware shi. Domin da ya gama hujjojin shi Annabi Musa, da ya gama zuwa masa hujjoji na baki, sai tunda ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin qala fati bihi in kunta min as-sadiqin. Annabi Musa ya ce ba za ka yadda ba ko na zo maka da abin da zai shaida cewa ni manzo ne daga Allah, makarfafi ne daga Ubangiji. Sai ya ce fati bihi, zo da abin mu gani, in kunta mina sadiqina, in dai kai kana gaskiya cewa kana da wani abin da zaka nuna wanda daga Allah kake, nuna shi mu gani. Ai ko fa alqa asahu, a sannan a gaban Fir'auna ya dinga jero, shine aka jero masa abubuwa har guda tara, ɗaya bayan ɗaya, kowanne bai taɓa ganin sa ba, duniya ya taɓa ganin su ba. Amma duk da ya gama, kamar yadda Allah yake gaya mana a nan, wal qadarainahu ayatina kullaha, waɗannan ayoyin guda tara da Annabi Musa muka aiko shi, an nuna masa dukkan su, amma fakazzaba wa aba, ya ƙaryata. To kaga ashe duk wannan maganar yanzu da muke ciki yanzu a nan, ya ji ruwan hujjoji na baki, ya ga abubuwan da zai gani na ido. To shi yasa ya ce to ka zo ne, mun gane yanzu ka zo ne ka fidda mu daga ƙasar mu bisihirika. Domin idan baka ji wannan shimfiɗar da ne ba, ba za ka gane ma'anar bisihirika din ba. Domin tunda a cikin ruwan hujjoji da ya na baki shi Annabi Musa, wanda na kaɗaituwar Allah da shi ne Ubangiji, ai ba magana sihiri. To me ka Fir'auna ya ce da sihiri? Saboda Annabi Musa ya nuna abubuwan ban mamaki. To sai ya ce wannan abun ban mamakin da kuke gani ya zo ne ya ɗauki hankalinku ya fidda ku daga garinku da wannan. To.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا نحن ولا أنت مكانا سوى.
Yace to shikenan, in sihiri kake ji da shi, falanatiyannaka bi sihirin misli, da sannu mu ma za mu zo maka da sihiri irinsa mai ɗauki hankali fiye da naka ma. Kaga ana ya ɗauki hankalin jama'a gaba ɗaya da wannan magana tasa. Idan suna tunanin cewa ga hujjoji annabi yana faɗa kuma ya faɗi an ƙarfafe shi da hujjoji na mu'ujiza, to Fir'auna ya ce ai su ma suna da irinsu, to ba sai a tsaya gani ba kuma da ta Fir'auna da ta Annabi Musa wacce ce hujjar wadda ta furin jaya. Ta aka ya ce falanatiyannaka bi sihirin misli, za mu zo maka da sihiri wanda yake irin wannan yu'ariduhu, wanda zai jayayya da irin naka sihirin. Faj'al bainana wa bainaka mau'idan, ba ɓata lokaci ma. Faj'al bainana wa bainaka mau'idan, sa mana lokaci na musamman, shine mau'idan. Sa mana lokaci na musamman, kai da kanka Annabi Musa kai zaka sa, ba mu za mu sa ba. La nukhlifuhu nahnu, in ka sa lokacin da mu ba za mu saba ba, kai ma kuma kakka saba. Nahnu wala anta makanan, ka sa domin mau'idu masdari ne mimi, ya iya ɗaukar zamani, ya iya ɗaukar wuri. Wato ka sa mana zamani, rana da za mu fito na fito mu da kai, sannan ka sa mana wurin yi ma, makanan suwa, ya zama kuma ka sa shi a wuri wanda yake suwan matsakaici ko kuma wanda yake madaidaici, bai kwari ba bai tudu ba, inda komai za a gan shi fai da fai, a ganka a ganmu, a ga abin da kai, a ga abin da muka yi. Ka san dai wai shi ne yana fa ji da kansa, yana ji da kansa Fir'auna, ba wai ƙaramin tuturu ba ne. Eh, to in ba haka ba annabin Allah ka ce a saba lokaci da shi mai magana da Allah wanda mai takama da Allah, ai ka san mutum yana ganin shi ma wai wani ne, ya san abin da yake ya taka, ba ko abin da ya taka din. To
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Annabi Musa zai sanyi ne shi ma ya ce a sa lokaci, to mau'idukum yawmuz zinati, lokacin mu na haɗuwa da ku a yi fito na fito din yawmuz zinati shine ranar sallah irin tasu, ranar ƙawa, ranar da ake haɗuwa na ko'ina da na ƙauye ya zo, ranar hutu ce kuma, domin ba aiki a ranar gaba ɗaya, ana haɗuwa a ta al'adun gargajiya. To sai ya zama rannan Fir'auna zai shaida cewa ga abin da za a haɗu a yi a wannan. To don haka tunda Annabi Musa ya san da ranar, ba ya zauna garin ba ne? A ya zauna garin, duk ya san al'adarsu. Sai ce to mu haɗu a yawmuz zinati, mu haɗu a ranar ƙawa, ranar da kowa yake fitowa, mu zo a wannan rana kuma wa ayyuhu shiran nasu duha, a yau mu ayyuhu shiran nasu duha, ranar da za a tara mutane kuma lokacin duhan da hantsi, sanda kowa dattijo ba zai ce rana ta yi ba, bare rana ta doke shi. Saboda haka da ɗan hantsi hantsi to mu haɗu a rannan, ga ranar kuma wurin gashi. To ya za a kenan?
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fatawalla fir'aun, shikenan Fir'auna sai aka rufe, aka close din chapter, an gama, an sa lokaci, kowa ya san ranar, kowa ya san wurin haɗuwar, kowa ya san daidai sanda zai zama kowa ya zo, an gama da wannan magana. Fatawalla fir'aunu, sai Fir'auna ya juya daga wannan majalisin. Me ya tafi ya je ya yi? Ai ba kai ka san ba nutsuwa daga nan kuma. Fa jama'a kai da hu, ya tafi ya dinga hada kaidi, ya dinga hada tanadi, ya dinga hada wato kayan fada, shine kayan tsafi yanda za a yi a cinye Annabi Musa. A wata aya can, fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin ya tuka bi kulli saharin alim. Fir'auna ya tafi daga zuwa gida sai ina mai shela, ina a zo duk wani wanda aka san masanin matsafi ne, amma wanda ya gagara a tsafin a garin ka a kamun jigari jigari, wanda Annabi Musa zai make shi a ce an ci mu da yaƙi, wanda ya gagara sahare gwani wurin iya tsafi, alimin kuma Ya zama masani, wato shi malamin malamai kawai, yauwa malamin malamai na tsafi shi ake nufi. Aka aje a kawo shi, aka kutara su gaba ɗaya. Kafin a zo wurin, ai sun haɗu da Fir'auna, ba sai da aka zo fagen dagan ba, aka abin an haɗu an zauna. Fir'auna ya ce to in kun zo ya za ku yi? Suka kwatanta, suka kwatanta, ya buga kafa, ya juya, ya juya, ya ce shikenan an gama. Amma sai suka ce a da wata, da wata, a inna na lala ajaran in kunna na hanul galibin, ba a banza ba za mu yi ba, muna da lada jinkakke a wurinka in muka yi nasara. Qala na'am, da gaske kuwa, wa innakum idhan laminal muqarrabin, kun san dai ku ba yan fara ba ne yanzu ko? To in kuka yi nasara idhan laminal muqarrabin, ku ne yan hannun dama na Fir'auna. Shikenan, ai kaga sun ji allura. To me ya faru malam?
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Qala lahum Musa, annabi Musa sai ya ce da su Fir'auna wailakum, har an zo wurin fa. Nan Qur'ani ya ɗauke mu ya kawo fagen dagan. An zo, Fir'auna ya taho, ya zo ya hau gadon mulki, a wurin ma an sa gadon mulki, ga hadimai sun gewaye gaba ɗaya, ga masu tsafi, masana tsafi sun hallara, ga annabinka kuma annabi Musa da shi da ɗan uwansa Haruna ana dogare da sanda, shi kuma yana tare da Allah. To, me zai faru? Annabi Musa da ya kalle su sai ya fara magana. Kafin a muƙaddima ta fito na fito, sai ya fara magana. Yace wailakum. Wailu kalma ce, wace iri ce? Kalma ta zazzafa ce a magana ko ba zazzafa ba? Mun dai san wailul lil mukazzibina, ka san nan narko ne. To ita kalmar wailu idan ta zama zazzafan magana ce, to ai a can kuma an ce ma annabi Musa qula lahu qawlan layyina, ku gaya masa tattausan magana ba zazzafa ba. To kaga wailu kenan ba za mu ɗauke ta a zazzafan magana ba, ko kenan tana da dai, amma dama ita tana da mahallai da yawa, ya danganta da inda aka sata. Takan zo don tsawa, takan zo don jin ƙai ma ba don wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk yayi amfani da su waɗannan guda biyu. Ta zo yayi tsawa da ita, kuma yayi kalmar ta jin ƙai da ita. A cikin hadisin wannan Abi Bakrata na Bukhari, wanda wani ya zo ɗin nan yana tayaban wani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tayabo, sai annabi ya ce wailak qata'ta unuqahu, ya ce wailak. To kaga a nan wailak da annabi ya gaya masa, ai kaga cai haba bawan Allah, kamar haka aka ce qata'ta unuqahu, wanda kake yaban ka yanke kansa, eh ka yanke wuyansa, ma'ana ka halaka shi, zaka halaka shi. Yace idan mutum ya zama ba makawa sai ya yabi wani a gaban mutane, abin da za a yi ya ce fi ma a hasibuhu, wane abin da nake zato yana da shi, ko mun yanda ka tabbatar ka sani, ba shi a matsayin kana ganin haka, Allah ne masani kuma. Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya kafa amfani da kamar wailak. An gane? To amma akan hadisin Zulhuwaisara fa, hadisin Zulhuwaisara ana ai ta tsawa ce. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yana rabo, yana bawa waɗannan kaza, saboda annabi na ba da rabo ga wanda ya fi buƙata sai a bashi mafi yawa. To annabi na rabo na rabo, sai Zulhuwaisara kawai sai ya tashi ya ce gaskiya ai adalci, kai adalci ya Rasulullahi. To a nan annabi ya ce wailak. Kaga wani ai ta tsawa ce. Mai ya'dil illam akun a'dil, waye zai adalci a doron ƙasa in Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai adalci ba? Ai wannan ta tsawatarwa ce. Zaka shi ma annabi Musa a nan wailakum da ya faɗa, za mu ɗauke shi ɗayan biyu, ko dai Da su yake, kuma kalmar ta tsawatarwa ce kuma ta tsanantawa ce din, amma da ba da Fir'auna yake ba, wai lakum ya ce ba, da masu sihirin yake. Shi ko ce aka yi faqula lahu, shi Fir'auna shine za a gaya masa qaulan layyina. Kaji wannan ko ku a'a ma kalimatu tarahumin ne, a aje ta ma a hakan yafi. Wailakum, abin tausayin ku, kaicen ku, ina kallon kuna dosar abin da ba daidai ba, ina jin tausayin abin da kuke dosa wanda kuke so ku fadawa. Taftaru la taftaru ala Allahi kaziban, kun san ƙarya kuke kuma ni na san ku ƙarya kuke. To kar ku ƙarya, kar ku ƙagi ƙarya ku raba wa Ubangiji. Fa yashatakum ko fa yushitakum ko kuma fa yashatakum bi azab, sai Allah ya tumbuke ku, sai Allah ya halakar da ku da azaba. Sai Annabi Musa ya fara wa'azi. Kaga wannan wa'azi ne, idan sun ji wa'azin kaga shikenan ma an huta. Wa qad
وقد خاب وقد خاب نعم.
wa qad khaba man iftara. Annabi Musa ya ce qad khaba man iftara, duk wanda ya kagi ƙariya ya ƙaga wa Allah ko kuma ya tsuguna ya ƙarya abin da babu shi, wannan ya taɓe. To wannan ba sai mutanen Fir'auna ba, kowaye ma. Wa qad khaba man iftara, duk wanda ya ce zai ƙirƙiri a ƙarya ya tsuguna ya yi ta abin da babu shi ya bijirar da shi, wannan ya taɓe kuma a duniya da lahira. A duniya duk mai ƙarya sai an gane mai ƙarya ne, ba yanda za a yi tafi wai ya yi ƙarya ya tafi ba a san mai ƙarya ba ne, ba zai yiwu ba. To bai ishe ka jin kunya ba, bai ishe ka tozarta ba, kai fa ƙarshen ta uban wani ne, wan wani, ƙanin wani. To duk gaba ɗaya ka rusa gidanku da sunanka maƙaryaci. In kai uban wani ne to ƴaƴanka a ce musu maƙaryaci ne kai. Naka khaba maniftara. To wannan wa'azi ne Annabi Musa yake wa masu sihiri a gaban Fir'auna, yake cewa kada ku ƙaji ƙarya ku ce daga Allah ne, domin wannan abin da kuke yi ƙarya ce, kuma kun san na san ƙarya ce. To me ya faru?
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fatanaza'u amrahum bainahum. To ga alama wa'azin Annabi Musa ko ya shiga ne. Sai fatanaza'u ai ta shawaru, sai suka dan gefe ta haka suna shawarwari a tsakaninsu cewa kai mutumin nan fa gaskiya yake faɗa, ko wataƙila ya gane mu fa. Tanaza'u amrahum bainahum, amma tsakaninsu suka yi wannan kus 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 din. Wa asarrun najwa, sai suka ɓoye wannan abin da suke tattaunawa na asiri na gane din. Wataƙila har Fir'aunan bai san me suka ce ba. Wala Allah a ciki su ce to abin da za a yi bari mu gani, in mun ga cewa ya yi abin da ya fi namu, mun gane ba mai sihiri ba ne, don kun san nan a nan dai a duniya a bayan ƙasa a yanzu ba wanda ya fi mu iya sihiri. To idan muka ga yayi zo da abin da ba ya gazar da mu, to kawai mu haƙura mu sallama. Ko kuma su ce to ya kuke gani za a yi, da wata sun yi wata shirin cewa a fara da ƙanana ƙanana sihirin sannan a zo da babba. Duk dai tattaunawa ce dai tsakaninsu, Allah kaɗai ya san abin da suka tattauna. Wa sarrun najwa, tunda Allah ya ce sun sirranta to ba a ji ba dai. To
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Qalu, to a nan sai wasu suka ce ai ga ma abin da suka yi sirrin akai, tunda aka yi fasalu ba a yi wasalu ba. Qalu sai suka ce inna hazani lasahirani, kun ga waɗannan guda biyu masu biyun nan masu sihiri ne. Ko da yake nan akwai ƙira'a guda biyu kuma mashuhuriya, kuma sai dai a yi haƙuri tunda ba mu cika tsayawa mu yi maganganu da yawa akan abin da ya shafi Arabiya ba. To amma idan wurin abin da fassarar abin da za a magana ya shafi bambancin ƙira'a ɗin da kuma bambanci na Arabiya, wanda kuma da yawa ɗalibai 'yan uwa na Arabiya nan wurin yana ɗan zaman musu mai duhu, to shi sa sai dai a yi haƙuri sai mu tsaya mu ga yadda wajen yake. Akwai ƙira'a guda biyu, akwai in hazani ita malam ya karanta, wanda Ibn Kasir da Wannan daga Asim shi ma haka ya karanta. Amma sauran masu karanta karɓi karanta gaba ɗaya inna hazani, inna hazani. Amma akwai in hazani, shine waɗanda makaranta guda biyu su suka fi shahada da karanta ta haka. To in hazani la sahirani, in ba ta da mushkila da yawa, sai dai tana da wujuhu na li'irabi ita kanta. In ka ce in hazani, in sai ta zama mukaffafa ce daga sakila, sunanta an shafe shi ko kuma muhimmala ce a nan. In ya zama sunan an shafe shi, inna hu ne, sai aka share hu ɗin, shine sunan inna ɗin, sai ya zama in hazani. To hazani sai ya zama hazani mubtada ne, lasahirani labarin mubtada. Wannan lamun idan ya zama cewa inna ɗin, in ɗin mukaffafa daga sakila, cewa lamirinta yana nan sai dai an shafe shi amma tana aiki ba muhimmala ba ce, to wannan lamun ya zama ya shiga wani mubtada ne, shine lahuma sahirani, ya shiga wani mubtada wanda sahirani labarin mubtadan ne. To da mubtadan da labarinsa kuma gaba ɗaya su ne labarin inna, domin inna hu ne, to hudin da aka shafe ai shine sunan inna. To ina labarinta? To hazani la sahirani din su ne labarin inna a wannan kenan. Wasu kuma suka ce eh, in din mukhaffafa din ce amma muhimmala ba ta aiki, to zai zama li'irabu sun saba da wannan, sai ya zama in din muhimmala ce, to hazani mubtada, la sahirani labarin mubtada. Lamun wannan shine ake cewa lamun fariqa, wanda yake rabewa tsakanin in mukhaffafa da kuma in wanda take nafiya. Wannan kenan. Sai kuma ya zama cewa in din dai har yanzu in hazani la sahirani a cikin li'irabin nata dai, sai ya zama in din ma'anarta ma, in hazani la sahirani, ai ma hazani la sahirani. Kaga in din ma'anarta ma, sai dai kuma sai ya zama a nan lamun wannan ya zo da ma'anar illa, ma hazani kenan illa sahirani, ma khalqukum wala ba'asukum illa, ka gani yawa. To haka wannan duk al-irabin in hazani kenan, wannan wujuhu din. To kuma ba shine ma mai rikitarwar ba ai. Wannan mai rikitarwar inna hazani, al-irabi gaba ɗaya abin da aka sani, inna ta yi nasaba ga sunanta. Da kace inna ba inna lillahi kake cewa ba, za ka kai nasaba ga Allahu. To idan tasniya ce za a yi nasaba, sai ya zama da ya ake yi, da ya ake yi. To da sai a ce inna hazaini, in al'irabi ne ba alƙur'ani ba, haka za a ce. To a nan sai aka ce alƙur'ani ya kauce wa wannan, sai ce inna hazani. To me yasa? To shine malaman larabci suka yi ta abu, to ya aka yi, ya aka yi. Akwai wujuhu da yawa sun fi wannan wanda na faɗa yawa na in ɗin. To amma sai in faɗi dai mafi shahara kawai. Abin da ya jawo aka yi haka, abin da ya fi zama mafi shahara cewa inna hazani aka kauce wa hazani aka ce hazani, saboda akwai wasu ƙabilu guda biyu. Akwai Haris bin Ka'ab, yana daga ainihin abin da suke isti'imali duk inda yake irin wannan tasniya suna sa alifi, halin jarra ne, halin nasaba ne, halin rafa'a ne, duka da alifi suke tafiya, ba ruwansu da wani zaini ko zani ko duk zani ne, duk alif ne. Banu Khas'am ma su ma haka suke. Mai waƙa ba ya ce inna abaha wa aba abaha ba, kaga ana ai ga wa aba abiha ya kamata ya ce, saboda idafa zai zama majaruri, amma ya ce aba abaha. Izan kaga a nan wannan lugar su ko ma nasaban ne ko me ma me za su sa alifi. To ƙur'ani nan ya bi, inda ƙur'ani an saukar da shi da yaren larabci, to wannan lugar ita ya bi, ya ce inna haza ne ɗin. Amma wani babban malami ya ce a'a, shi fa ƙur'ani ba inda yake bi, shi ake bi. Kuma li'irabi a cikin alƙur'ani ba a kallon za ka yi li'irabi ka kalli wata ƙa'ida. A shi shine ƙa'idar yanda ya zo, to tasa ƙa'ida ke haka, sai ka bi taka, kuma ka je ko ka bi wancan taka, ko kuma ka ce ana yi tunda Allah ya faɗa.
Sai ce don haka kuma shi Qur'ani duk inda ya irin wannan akwai bayani. Anan ya kauce wa yar, ya tafi alifi ne saboda sha'anin Annabi Musa din kenan. Kawai inna hazani la sahirani. To yanzu wani ai wani yanzu shi yasa nace ai haƙuri ai. Yanzu wani a nan ji yake kamar cananci ake yi. Gashi Hausa ce. Hausa ce nake mana. Yanda nake tafsirin nan gashi da Hausa haka ake, amma ji ke kai kawai kamar cananci ake yi. To ai dai tunda da cana kana gane cana ne tunda ba ji kai ba. Ai kaga wannan ma kawai ba gane ba, sun zama ɗaya. To sai waɗansu suka ce, sai shi Annabi Musa, masu sihiri suka ce inna hazani la sahirani. Kun ga waɗannan guda biyu, Annabi Musa da Haruna kenan. Wallahi tallahi masu sihiri ne ƙwararru, kuma abin da suka zo yi shine yuridani an yukhrijakum min ardikum, suna so su fidda ku daga garinku, sannan wa yazhaba bi tariqatikum almusla, sannan su tafi da su tafiyar da hanyar kunnan almusla, kyakkyawar hanyar na wai hanyar Fir'auna ita ce tariqatul musla. Ka san ai ana cikin duhu, su abin da da a ce an samu wani wanda irin abin tambaya ɗin nan kuma ga musulmi ce, to wai kai shi Fir'auna yake cewa Allah me ka taba gani yayi na Allah takarda Allah ga mu a tambaye su har su ce dariqatuhu almusla ita ce mafi zabi mafi kyau, yana so ya raba ku da wannan dariƙa, wannan hanyar. Babu illa iyaka kawai duhu an samu shi jahili in bai sani ba, to nan abin da bai sani ba shi a cikinsa saninsa yake, ai ko ya lalace. To
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fa'ajmi'u amrakum, ku tara kaidakum, ku tara dukkan kaidunku. Wannan kuma ka san daga ji magana Fir'auna ce. Duk wani kaidi da kuke da shi ku tsaya ku yi tunani, kar wani ya bar wani abin da ya san cewa mai yi ne, bai saita shi ba. Da ka ajmi'u kaidakum. Wannan ne fa yake sa dukkanin musulmi ya kamata a ce duk inda kuke ku zama kuna tare, kuna haɗa lamarinku, da shi ake cin galaba. Don abin da yake so ya ce a nan fa ajmi'u aure, kada wani ya yi wani abu wanda zai kashe na wani. Idan tsafin ma kana da shi, wannan yana shi, wannan yana da shi, to in kun tashi kada ku yi na wani ya danna wani, ku haɗa kowa ya ɗau nasa hanyar. Summatu saffan, sannan ku zo sahu-sahu, kada ku cuɗe a jero abu 10 su dunkule su zama ɗaya, tunda a cukuɗe kuke. In ku a sahu-sahu kuke, kowanne na layinsa zai bi layi daban. Kaji ne duk ƙwanƙwara da dabara ce wannan ta Fir'auna. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, ya ce ai a yau kam yau man ista'ala, wanda duk ya zama mai rinjaye aflaha, ya gama rabauta, ya sake wasa, ya sake fito da kayan alkawari. To
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Shikenan an yi ready mala. Annabi Musa ga Haruna bawan Allah a tare da shi, shi kuma ga shi ga sandarsa ya dogare. Ko gezo yayi suna ta wani shirye-shiryen su da me ina. Sai suka ce to ya Musa, imma an tulkiya, ko dai ka jeho abin da zaka jeho, tunda an ce mana kana tsafi tsafin kake, to jeho naka tsafin, au ko kuma mu na kuna awwala man alqa, mu zama mu ne na farkon da za mu fara jeho namu. To kai ka san a cikin wannan magana kansa sun yarda da kansu. Ai in baka yarda da kanka ba, idan mutum kana jin tsoron kai ya jeho nasa ya fara gamawa da kai, ai kai sai ka fara jefa naka din, ko saboda kai baka san me zai jeho din ba ai. Kai ko baka san abin da aka jefa ba, to in kai sa'a ka jefa naka ya gama da shi ma, ai shi ba sai ya jeho ba kenan ko. To amma tunda suke sun isa da kansu, suna jin kansu, suka ce in ma an tulkiya, ko dai kai ka fara mun shirya, ko kuma mu ka ban mu mu fara. To bari mu ji abin da annabi Musa zai ce.
قال بل ألقوا.
Imana.
فإذا حبالهم وعصيهم يحيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Ƙala annabi Musa ya ce bal, ku ce in jeho ko ku jeho, kun bani zaɓi, in dai zaɓi nawa ne, bal ba maganar ni in jefa, ku ku jeho. Yo, kuma kuka ji kanku har kuke ganin in jeho, bare ni da nake tare da Allah, ni ne zan ji tsoro? Ku jeho ko mai za ku jeho, bal alqu, ku ku jeho kawai. To sai suka jeho din. Me suka jeho? To wata ayar ta gaya mana. Alqu fa idza hibaluhum, sai gashi hibaluhum yan igengeninsu, wa isiyuhum da yan sandunansu, yukhayyalu ilaihi, ana rayawa mai gani, annaha tas'a, wannan tafiya take, sun igiya suka jeho, sanduna suka jeho, amma sanduna tafiya suke sun doso inda Annabi Musa yake a matsayin macijai, wannan na gurnani, wannan na haka, wannan na haka, wannan na fasa kai, wannan na daga bindi, duk kuma igiyoyi ne. Tunda kaji Allah ta yukhayyalu, ana rayawa, shi ma Annabi Musa haka yake gani, duk mai gani kuma haka yake gani, amma rayawa mai ganin ake, ba gaske ba ne. Da ka je kusa da ita ka danke ta, igiya ka za ka kama. Allah ta ba wani maciji, inda ka je in ka kama igiya ko sanda za ka kama, ba macijiya ba, tana sa kan nan kana kama ta za ka sanda ce ta faɗi banza. Kaga shi rayawa ce annaha ta sa'a. To me ya faru?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa awjasa khifatan, sai ya ji motsin tsoro a cikin zuciyarsa daga ganin wannan. To tsoron me? Ɗayan biyun uku, amma ba na huɗu. Ko dai tsoron kada, saboda jama'a kowa yana ganin wannan, shi Annabi Musa ya zaɓi ranar ne, ranar idi, ranar haɗuwa, ranar da kowa da kowa ya zo, don a ranar musulunci ya yi kwakwasa, Fir'auna kuma ya ƙasa. To kada wannan abin da suka jeho ya fara ɗauke hankalin mutane har a baje ma a ce a ai wannan an gama, shi bai nasan ba. Kaga akwai tsoro dole. Ko ku a'a, tsoro na biyu, kai ya ji a ji tsoron cewa wannan abin da mutanen suka yi gaba ɗaya ma gaba ɗaya ya zama cewa ba ma a baje ba, kawai a sallama wa Fir'auna shine Allah, saboda an ga ya gwada abin da ya cancanci haka. Na uku shine koko ya ji tsoro amma tsoron Allah, saboda abin da ya taho ɗin ya san Allah ya gaya masa yana nan, yana ji, yana gani, amma ya san kuma tunda shi Allah ne yake da iliminsa, amma shi bai da ilimin Allah. Allah zai iya barin abin ya same shi, ba ruwansa. La yaman makaran lahi illal qawul fasiquna, ba mai amincewa makarin Allah in ba mutum fasiki ba. Duk yadda ka kai da matsayi, tunda ka san ana gabanka, to ba ka san shirin irin nasa ba, shi iya wanda ka sani ba shi ka sani ba. To ji tsoron wanda baka sanin ba a cikin shirin na Allah. Duk abin da ka sani, to abin da baka sani ba yafi baka tsoro. To Allah shi ke da ilimin bayi, bayi ba su da ilimin Allah. To wannan ba sai ba shi tsoro din ba, amma ba wannan abubuwan ne za su ba shi tsoro ba. Makarin Allah ne bai amince ba. To duk wannan ɗaya daga ciki ya iya ba shi tsoro. To fa awjasa fi nafsihi dai khifata Musa. To me ya faru?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Ai wanda yake tare da shi yana ganin sa. Qulna, Allah ce sai muka ce la takhaf, kakka ji tsoro, duk ɗayan biyu uku nan duk ba su. Mutanen ba za su watse ba, kuma ba za su yi imani da matsafan ba, kuma ni ma ba zan bari abin ya same kan ba. La takhaf, duk gaba ɗaya tsoron babu shi. Innaka antal a'la, kai ne dai maɗaukaki. Wanda kake tare da maɗaukaki, ai kai ne maɗaukaki.
To.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Ya ce wa alƙi ma fi yaminika, bai ce alƙi asaka ba. A can a baya kuma ce an alƙi asaka, amma a nan ce alƙi ma fi yaminika, saboda a lokacin da aka ce ya jefar da sanda, sanda ake masa tadaribi, aka ce alƙi asaka, a sanan sandar ce. Amma nan alƙi ma fi yaminika, shi kansa bai san me a damar nasa ba a sannan, me za a mai da shi bai sani ba. Don haka alƙi ma fi yaminika. To ko faɗin cewa alƙi ma fi yaminika sai ya tuna masa wani abu. A baya an ce ma tilka bi yaminika, to alƙi ma fi yaminika. Me a hannun damanka ne? Haka Allah ya tambayi Annabi Musa a da. To yanzu kuma alƙi ma fi yaminika, wannan abun da hannun damanka jefa shi. To a can da ya jefa shi ai ya san me ya faru. Yace talakan ma sana'u, jefa wannan abin da yake damanka, hannun damanka ya annabin Allah. Duk abin da kake gani yana tasowa, waccan mucijiya ta toro ko ta dawo ƙasa, haka ba suke yi. Talaqaf ta caccafe ma sana'u, duk abin da suka aikata. Inna ma sana'u, ce kaga duk abin da suka aikata nan gaba ɗaya kai sahir ba haƙiƙa ba ne, kaidi ne kawai, shiri ne na mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haisu ata, shi ko as-sahiru duk inda mai sihiri yake, ba wai shi sa aka kawo alif da lami, duk inda mai sihiri yake la yuflihu, ko da yaushe ya zo da sihirin ba zai rabauta ba. Wani ya ce to ai shi ya je wajen mai sihiri ya ce za a yi kaza kuma ya zo ya yi. A'a, wannan abin da ya ce za a yin kuma kaga ya zo ya yin, to sai kake zaton cewa sihirin nasa ne ya yi? Kenan sihiri yana yin wani abu ba Allah ba, ko ku ka yarda Allah ne ya yi, zaɓi ɗaya. Ba wa magana da arna wanda ke mara imani, wannan mara imani kafiri dama shi ai koma ma yin abu yake yi ba Allah yake ba. Kai da ka yarda da Allah kuma ka je kana haɗa biyu, kana tsafi, sai aka yi tsafi sai ka ce ai tsafin ya fi ci. To shi tsafin da ya fi ci, shi akwai wani ubangijin tsafi daban kuma ubangijin addu'a mai kyau daban? Babu. To abinda ka je aka yi maka wannan, saurara ka gani a nan rayuwa ta duniya, idan mulki ne kawo shi saboda kana ganin wannan tsafin, wallahi ba za ka gama lafiya ba, domin ba za ka rabauta ba. Ba wai tsafin ba an yi wannan abin ba, a'a, ba za ka rabauta da wannan abin da kai ba. Za ka haɗu da musiba kala kala, ba za ka gama lafiya ba. Inda wanda ka san yana tsafi ma, sa masa ido ka gani, kaga me ƙarshensa, la yuflihu. Wannan kenan. To idan kuma ma aka sa aka yi rashin sa'a ya hau kan doro da igiya ta jarraba ta Allah har aka gama rayuwar bai zama wani abu ya same shi ba, la yuflihu ba ta bar shi ba wallahi. La yuflihu dai me in ya mutu, wannan duk tsafe-tsafen su za su shi zai fara tawowa a kabarinsa su ce ga mu. To ina rabauta anan? La yuflihu sahiru haisu ata. To haka Allah ya ce wa Annabi Musa dai ya jefa sanda, sanda za ta haɗe duk abin da suka yi, domin abin da suka yi duk ba haƙiƙa ba ne ba, kawai kaidi ne na mai sihiri. Shi ko mai sihiri baya rabauta ko a ina yake, ko me ya zo da shi kuma. To.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Fa'ulqiyas saharatu sujjadan, subhanallah. To su sun jefa sanda da sanduna da igiyoyi sun zama macizai a idan mutane, amma su fa a karan kansu ba sun san fa ba macizan ba ne, kuma su igiya suke gani da sanda. Su masu tsafin, ai duk mai tsafi shi baya wa kansa tsafin ai. Ko gane ba? Kai ne ka ga su mutane ne suka ga waɗannan maciji da kunama da me da me duk, amma su suna ta kallon sandunansu ne. Sai annan Musa shi kuma sai ya dako sanda, ita kuma sai suka ga ba sanda ba, macijiya. To su a ganin su ga macijiya ga sanduna, ba ga macijiya ga macijiya ba ne. To Suka san cewa in dai tsafi ne a doron ƙasa ba a fi su ba, to wannan sandar da ta taho ta zama macijiya ba tsafi ba ce. Dan ita da suna da wankin idan tsafi da sun ganta ita ma a sandar. Idan Annabi Musa da tsafi ya shi ma sai su ganta a sandar, da suna da wankin idan tsafi, sai suka ganta a macijiyar gaske. Sannan abin da ya ƙara ba su mamaki, da ta haɗiɗiye su sai ya zama cikin bai tasa ba. Ta gama haɗiye kuma ta zama sandarta. Suka ce kai nan ba tsafi. To kuma daɗin harkarka da malami kenan, malamin kuma ko na banza ne. A to ai yanzu su ai a haka a nan su ai malaman tsafi ne, amma tunda sun karance shi suka iya rarraba wannan tsafi ne wancan ba tsafi ba, ba yayi aiki ba dai. Ai shi ne dai ai ya musu aiki wannan. Kawai suna kallon macijiya ta yi haka, ta yi har ta gama, ta yi har ta dawo wajen Annabi Musa, ta zama sanda, ya ɗauke ya dogare, ulqiyas sahar tu sujada. Gaba ɗaya sai aka jefar da masu sihiri, sai suka faɗi suna masu sujada. Wato sai aka yi ibara da ulqiya kamar ba su suka jefa kansu ma zuwa sujada ba. Nazara rabbaniya da jazba ilahiya ta fusge su, kawai suka faɗi suna masu sujada. Sun tafi, an gama tsafi. Jiya suna masu tsafi, yau suna muwahhidin Allah, yau suna masu kaɗaita Allah. Jiya sun je sanduna na tsafi, yau sun jefa kansu gaban ubangijin Annabi Musa. Kalu, kamar an tambaya cewa a cikin sujadar da suka faɗa me suke cewa? Kalu amanna. Ko ka karanta ne?
Na karanta.
Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Mun yi imani da wannan sujada da muka yi, Fir'auna yana nan. Ba sai su zaci Fir'auna suke sujada ba? Sai a zaci haka aka ce a wannan sujada ta ubangijin Haruna da Musa ce. Amanna, mun yi imani bi rabbi Haruna wa Musa, da ubangijin Haruna da ubangijin Musa, ba Fir'auna ba. Dan a wancan qalu amanna bi rabbil alamin suka ce mun yi imani da rabbul alamin. Rabbul alamin shi ma Qur'an Fir'auna ba ya ce rabbul alamin ba. A can din ma sai suka yi adafi suka ce rabbi Haruna wa Musa. Ba rabbul alamin kai da kake ta ƙarya ba, rabbu sosai na Haruna wa Musa shine rabbul alamin. To
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To kun san dai Fir'auna yana wurin, Annabi Musa ma yana wurin. To shi Annabi Musa kuma shi ya zama dan kallo. Ne dan kallo Allah yana aikin sa. Shi sai kallo kuma. Fir'auna ga tarin jama'a, ga kwajini, ga gado ana kai, ga ƴan tayin fada an ebo. To ƴan tayin fada gaba ɗaya sun zama sun ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Annabi Musa kuma me nasa ba sai shiru bai ga yadda abu yake. To kaga sai Fir'auna yanzu sai ka da zaka sai ka ce to da kana nan sai ka ce to kai Fir'auna kuma ya aka yi? To shine abin da zai faru. Sai ya ce amantum, a ina kallon ku kuka yi imani fa, ina kallon ku kuke cewa wani kun yi imani da Rabbi Haruna Musa. A amantum lahu qabla an adana lakum, yanzu har kun yi imani da shi kafin ku nemi izini na? Shi sa akwai bambanci tsakanin izinu da amru. Da ce qabla an amurakum ba, an azana lakum. Akwai izini, akwai umarni. Eh, bambanci, akwai bambanci. Shi umarni mutum yana yin sa ne akan abin da yake so a yi. Kawai duk abin da kai umarni a yi kana so a yi shi ne. Amma izini ba haka ba ne. Yakan yi akan abin da kake so ka yi din kai izini a yi. Yakan yi abin da shi mutum ne yake son ya yi abin da kansa, ba kai ba ne kake so. Amma ka ce to amma izini je ka yi, ko da baka so din kai. Ko wani baya zuwa ya roƙe ka ko ɗanka ma ba ka son ka ce to je ka dai, ai izini kai kenan. Amma ba so kake ba, kawai ya matsa ma ne. To wannan izini kenan. Amma umarni kai da kanka ne zaka fara cewa ma aje ayi. To shi a nan kaga bai ce kafin in muku umarni ba, sai ce qabla an azana lakum. Lalle abin da kuka gani ya cancanta ku tafi, amma da sai ku bari a izini.
An gane? Ko da ba na so a izini, ka san ƙarya yake yi, ba zai izini ba. Sai dai zai sha kansu ne ce to ku bari a je gida a tattauna, kuma ya zo musu da wani abin daban. To innahu lakabirukum allazi allamakum sihr, sai ya ce ah, na gane ma, na gane, shine ustazin ku. Ashe kafin ya zo nan wuri na ya biya kun gama abin da za ku yi duka, shiri ne ma kulan ne. Ashe in an zo ku yi abin na ƙasa ƙasa, shi ne babban kawai. Allama kuma shi ya sanar da ku abin da za ku yi, shi sihirin da kuka yi, shi kuma ya yi babban, kuma kun san zai yi dama, dan ku zo ku fada ku ce kun sallama masa. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihr, shine wanda ya sanar ku sirri. To dan haka fa sawfa ta'lamuna, a can wata ayar ba san abin da sakamakon abin da yasa ku kuka yi, za ku ga sakamakonsa. To a nan ma ya faɗi sakamakon, ya ce la uqabbi anna, lalle wallahi sai na yayyanke aydiyakum wa arjulakum, ƙafafunanku da hannuwanku, kuma min khilafin, ɓangaren dama hannu, ɓangaren hagu ƙafa, ɗaya kuma ɓangaren shi ma hannu, ɗaya ɓangaren ƙafa, ba ƙafa ba hannun. Abin da zan muku kenan. Sannan bayan wannan, la usallibannakum fi juzu'in nakhl, na gama kuna ji kuna gani, dan sanda zan yanke muku waɗannan ba ku mutu ba, in samu in tsire ku a cikin kututturen icce ɗaya bayan ɗaya, haka zan muku. An ce sun kai su wajen 70,000 kuwa. Wala ta'lamunna, da sannu za ku san ayyuna, daga ni da ubangijin Musa, dan nan ko ba da Annabi Musa yake ba, da Allah ma yake. Ayyuna ashaddu azaban, wa yafi tsananin azaba daga ni ko ubangijin Annabi Musa? Wa abqa, waye yafi dawwamammiyar azaba bayan tsananinta kuma ta dawwama ana yi? Kai Fir'auna, mu je malam.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
To shikenan, ai sun ji. Wataƙila shi ya yi tahdidi ne wannan, ya tsoratar da su ne yadda za su ga cewa a to mun fasa, mun dawo, kai ne, kai ne, kai ne. A'a, ƙalu, sai suka ce lan nu'thiraka, wannan kirarin da abin da kai ba za mu zaɓe ka ba alama ja'ana min albayyinat, akan abin da ya zo mana daga ayoyi bayyananu, mun gani kuru-kuru. Kai jahili ne, baka san abin da kai, mu mun ga abin da muka gani, ai bayyinatu ne sun gansu. Abin da ya zo mana ɗin nan ba za mu zaɓe ka mu bar shi ba. Wallazi fatarana, kuma ba za mu zaɓe ka ai alallazi fatarana, akan wanda shi ya halicce mu, mun gane yanzu ƙarya kake, kai ma haihuwarka aka yi, ba kai kai kowa ba. To ba za mu zaɓe ka akan wanda shi ya halicce mu ba, shine Ubangijinmu. Dan haka faqadi ma anta qadin, ka yi abin da duk za ka yi, wannan abin da ka faɗa ya yi kaɗan, kamar sun ce haka, tunda ma ai umumi ne, ba wannan ba, duk ma abin da za ka yi ka yi. Kakka ma ce to bari kai tunanin sake tsorata mu da wani abu, a mun hutar da kai komai ma ba sai ka gaya mana bai. Kan imani mala in ya shiga, subhanallah, waɗannan dai sun dace. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ai kadai abin da duk zaka yi idan kai a wannan rayuwar ta duniya kake da iko ka yi shi, idan bayan an mutu kuma sai kai mana me? Ai shine kamar sun ce haka, idan kai mana abin da sai muka mutu, to sai ka bi mu a can kuma kai mana me? Ina laka hadhihi alhayatu dunya, abin da duk zaka yi a wannan rayuwa kake da shi na abin da zaka yi. To
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Inna amanna, muna ƙara ƙarfafa magana mu, haƙiƙa mu amanna, mun yi imani da Ubangijinmu.
Mun yi imani da Ubangijinmu kuma mun yi ne liya gafira lana, dan ya gafarta mana. Me zai gafarta mana? Khatayana, mun tafka kurakurai da yawa, ashe ba da ma an yi abin da aka yi. Wannan nasu na ƙashin kansu kenan. Laifukan da suka yi tattafka a can baya, sun yi kulle-kulle, sun yi sihiri kala-kala. Wa ma akrahatana alaihi min sihir, da kuma kai irin wani abin da ka samu muka yi naka, kai kuma Fir'auna, irin sihirin da ka samu muka yi, kauce hanya da muka yi, duka mun yi imani da Allah dan ya gafarta mana waɗannan. Wallahu khairun wa abqa. To sai nan amsar Fir'auna ta zo, amsar da suka ba Fir'auna. Ba sun ce ya ce ayyuna ashaddu azaban wa abqa ba? Da ni da Allah Musa wa yafi tsananin azaba, wa ku kuka fi zaba? Suka ce wallahu khairun wa abqa, Allah shi yafi a zaɓe shi ba kai ba, kuma shi yafi khairun mai ba da yardarsa, wanda ita ce mafi alheri, wa abqa kuma shi ne yafi wanzuwa wurin in ya wanzar da kai a matsayin mai abin yardarsa, ta wanzu kenan ba yankewa. Idan kuma ka sake ka shiga azabar Allah, ita ma ta wanzu kenan. To huwa abqa minka kenan. In kana neman wa yafi tsananin azaba wanzajiya, to wallahu khairun. In kana neman wa yafi sakamako kyakkyau wanzaje, wallahu khairun. To wai dan Allah ƴan uwa ma me zai sa ma a cikin wannan kissa yanzu daidai nan yanzu haka me abin da muka kama? Masu tsafi dai, masu aikata ba daidai ba, sun faɗi a gaban Allah, sun watsar da abin da suke yi, sun faɗi a gaban Allah. Kai ba za ka watsar da abin da kake ba gaba ɗaya yanzu? Ba ka yi niyya duk abin da kake yi, kai ma yanda ka hango yanda suka watsar da tsafin nan, suka abin da suka faɗi gaban Allah suna sujada, kai ma ka watsar da duk abin da kake ba daidai ba a gaban Allah, ba wani lokaci ba yanzu. Kai niyya ka bar duk abin da kake gashi ka faɗo gaban Allah. Ne gafira laka khati'atika, dan ya gafarta maka. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah kai mana afuwa, Allah mun faɗo gaban ka muna masu sujada ta tawazu. Ubangiji kar ka ban mu haka, yanda ka karɓi waɗancan ka kalle su nazara rahamaniya rabbaniya, Allah ka kalle mu nazara rahamaniya rabbaniya, Allah ka mai da mu naka. Jiya ba na Allah suke ba, yau ya mai da su nasa. Mu ma haka Allah, duk yanda muke da da kai ka ƙara mana tafiya a cikin lamarinka. To mu je.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Ba su bar magana ba fa wannan sahara ɗin, ko muminan Fir'auna za a ce, muminai daga cikin jama'a Fir'auna wanda suka balle daga Fir'auna, ba su bar magana ba, suka ce innahu, kai ka sani lamarin da sha'anin, man yati rabbahu mujriman, duk wanda ya je wa Allah yana mujrimi. To me kawo kalan mujrimi, mujrimantaka? To yanzu kai da kace zaka daddatsa mu saboda mun imani da Allah, da mu da kake ce, to waye mujrimi tsakanin mu ba kai ba? To duk wanda ya je wa Allah yana mujrimi, fa innahu jahannam lahu fa inna lahu jahannam, lalle yana da wutar jahannama ta tabbata a gare shi, la yamutu fiha wa la Yahaya. Idan ya shiga ba zai mutu ba bare ya huta, wala ya haya ko ba zai rayu rayuwa mai daɗi ba, ya gwammace ya mutu ko ba zai mutu ba, rayuwa kuma ba daɗi, haka za a tafi kuma Allah ya kiyashe mu. To
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
wa man ya'tihi mu'minan, wanda ya je wa Allah kuma yana sallame, yana mumini, qad amila salihan, kuma gashi ya aikata aiki nagari, ga imani ga aiki nagari, me zai faru? Allah ce fa ulaika, waɗannan su ne lahumud darajatul ula, suna da daraja madaukakiya. Wato daraja madaukakiya na ga wanda ya mutu da imani da aiki nagari. To amma darajar madaukakiya to matsayi ɗaya ce. Yanzu aka ce wanda ya mutu da imani yana da aiki nagari zai samu nawa? To kuma ya danganta da imanin naka da kuma aikin naka na gari, sannan a ƙirga ma abin da zaka samu. Amma dai zaka samu kawai ka kaddara dole zaka samu. Allah ya yi alkawari, in ya alkawari sai ya cika. Amma me zaka samu? In kuɗi ne sai a ce wani yana da naira miliyan 1, ba ya samu ba? Ai ya caɓa. Wani kuma yana da dala miliyan 1. Imana Imani da ƙarfinsa da rauninsa, haka kuɗinka, haka caɓawarka, aikinka yawansa da kuma ikhlasinsa, haka kuma girman darajarka a wurin abin da za a baka. To amma dai kawai duk wanda ya aikin ya je da imanin kawai ya ce ya samu, sai dai kawai abin da Allah ya bashi sai ya ta gugura kuma. Inda yawa ka haɗu da shi da yawa. Shi za ce ulaika lahumud darajatul ula. Da farko dai in ka shiga aljanna, ko ƙanƙanin aljanna ta ƙarshe ta fi duniya sau dubu nawa. Ɗan aljanna na ɗan ƙarshe, ɗan autan yin aljanna. To ba yana cikin darajatul ula ba shi kansa ɗan ƙaramin? To ko bare ka gano mun waɗanda kuma suke gasu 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 gasu. To
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani, suka yi imani kuma suka je wa Allah da aiki na gari, lahumud darajatul ula, suna da daraja madaukakiya a ina? Jannatu adani. Mecece darajar tasu? Allah ya ce jannatu adani, aljannar dawwama da aka tanade ta dan dawwama. Ya an tanade ta dan a shiga ba dan a fita ba. Wanda duk ya faɗo wuf ka faɗo shikenan ka shiga kenan. Kuma tanadi an yi kasan tanadi yana kasancewa ne gwargwadon shi mai tanadin. Yanzu idan ba kama suna ya ce na yi tanadin wani abu a zuwa ɗan taɓa, shi za ka fara kalla sannan ka shi za ka fara kalla sannan ka gano tanadin. In ka shiga, kafin ka shiga tanadin, kai ma ka san za ka hararo tanadin. Amma yanzu idan irin su shi ma ba kama sunan ne suka ce mun yi shiri, bai dai in shiru ba shi ka san falaka, amma da na fito da abin fili sai ku fi ganewa. Daka to anan aljanna ce da aka yi tanadi ta, waye tanade ta? In dai tanadi yana zama gwargwadon shi mai tanadin, to nan mai tanadin Allah ne. Ya za ka hango min ita? Ba za ma ka iya hango ba ai. Wane kai? To alhamdulillah, saboda aya da za mu shiga.
Alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma da bakin shehin malami a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda wannan shine karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na zama na 14 a wannan wata na Ramadana mai albarka. Tare da fatan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da malam ya koyar da mu. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.